Ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kadarta mana haɗuwa a wannan yammaci na ranar Laraba. A yau muna 29 ga wata na Rajab, shekara ta a cikin wannan aiki na alheri. Dukkan waɗanda suka kai suka kawo domin tabbatar da haka, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sakanta wa kowa da alheri. ‘Yan uwa musulmi, a gurguje, maudu'in da aka ba da maudu'i ne da yake da alaƙa da ɗan adam, sannan kuma maudu'i ne wanda mahimmancin shi yana bayyana akan cewa dukkan mutumin da ya ƙoƙarin taka tsantsan da kiyayewa da kulawa gwargwadon hali, to wannan abin shine zai zamanto maka tsaraba na samun tsira a nan gidan duniya, sannan kuma da gobe kiyama. Allah subhanahu wata'ala ya halicci ɗan adam, ya ajiye shi a ban ƙasa a saman wata manuha. Ba haka kawai ba aka zubo da mutane cewa kowa ya zo ya abin da ya ga dama. Allah ke cewa: "Afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un?" Sai ce: "Fata'ala Allahul malikul haq." Allah ce kuna tsammanin mun halicce ku ne haka nan kawai dan wargi, dan wasa, a halicci yanda tsarin ɗan adam yake da yanda dirin shi yake, a ce waɗannan abubuwa duka Allah ya yi su babu wata manuha? Allah ce fata'ala Allah, girman Allah ya ɗaukaka akan yayi wani abu ba tare da manuha ba. Wannan manuha da maqsad da yasa Allah subhanahu wata'ala ya samar da ɗan adam a ban ƙasa shine ɗan adam ya ɗayanta Allah a cikin bauta. Sannan duk wani aiki da yake wanda baya da kyawu, to ɗan adam ya yi ƙoƙari ya kai ya kawo, ya bayar da duk wani abin da yake ga cewa iya da tsada a cikin rayuwar shi, ya tabbatar da cewa abin da Allah ya hana ka hannu. Manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum." Duk abin da aka umurce ku, to ku zo da wannan abin gwargwadon yanda za ku iya. Wanda wannan shi yake tahiyya da faɗar Allah subhanahu wataala: "Fattaqullaha mastata'tum." Ku ji tsoron Allah gwargwadon yanda za ka iya. Kuma Allah ya sani me gwargwadon yanda za ka iya. Misali, sallah asali a ya ake yin ta? A tsaye. Aka baka dama ka yi ami a zaune, aka baka dama ka yi ami a kwance. Wanda zai iya a tsaye, idan ya a zaune ya sani, wanda kuma bai kamata ya haka nan ba. Kenan duk abin da Allah ya dora maka, fattaqullaha mastata'tum, gwargwadon yanda zaka iya. Yan uwa musulmi, ayyuka na saban Allah subhanahu wataala iya daga cikin abubuwan da duniya a yau ta yi ɗamara gaba ɗayanta akan cewa sai ta ba shi goyon baya, akan cewa shine abin da yake da ɗaurin gindi. Babu wani abu wanda a yau ɗan adam yake ƙoƙari a kan shi wanda mafi yawa fa sama da sa'a ma Allah subhanahu wata'ala. Duk wani abu na saban Allah, za ka samu wannan abin yana samun goyon baya daga waɗanda ake ga cewa su ne manya, su ne madubi a duniya, su ne abin lura, su ne abin dubawa saboda a ɗauki izina. Za ka suna ba shi kariya duk wani aikin ɓanna. To mu sani cewa ‘yan uwa, lalle al'ummomin da Allah subhanahu wa ta'ala ba mu labarinsu, Allah bai hallakar da su haka nan kawai sakaka. Allah ya hallakar da su saboda ni, saboda zunubansu, saboda irin laihuhuka da suka aikata. Fir'aun, ga labarin shi ya maimaita, ya tusu a cikin Alƙur'ani mai girma. Me yasa Allah ka labarin shi? Lita'iyaha udhunun wa'iya, saboda kunne mai jin tsoron Allah, mai kiyayewa, a gargaɗe ta saboda ta ɗauki izina, ta ɗauki abun lura a cikin rayuwar Fir'auna. Bawa ne na Allah, amma me yayi? Jabberanci, girman kai, jijji da kai. Ƙarshe ya ce mutane shi: "Ana rabbukumul a'la." Allah ce: "Fa akhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal ula." Ina yake yau? Ya zama labari, ya zama tarihi. Duk da yanda yayi mulki, yayi kasaita, Allah ya ce: "Inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum." Allah ce: "Innahu kana minal mufsidina." Allah ce Fir'auna yayi dagawa, yayi jijji da kai, ala fil ardi. Allah ya tabbatar da wannan. Wa ja'ala ahlaha shi'an, ya samu al'umma duka ya rarraba su, ya daddatsa su, ya ciccira su saboda ya mai su yanda ya kamata.
Yastad'ifu ta'ifatan minhum yuzabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum. Diya maza yake yayyankawa, diya mata yake barin su a matsayin kuyangi da bayi. Allah ke cewa innahu kana minal mufsidin. Fir'aun tabbas ya kasance daga cikin mabannata. Me yayi? Aikin sabo. Aikin sabon nan kuma wani abu ne wanda yake dungurungum, wani abu ne wanda yake da reshe daban-daban, a ɓangare kaza, a ɓangare kaza, a ɓangare kaza, a ɓangare kaza. A matsayinka na mutum musulmi, a matsayinka na mai imani, me ya kamata ka kula? Ka kula cewa duk wani aiki da yake na saban Allah ne, ka nisance shi. To wannan saban Allah da irin tasirin da yake a cikin al'umma, sannan kuma da irin tasirin da yake yi akan ɗan adam. Ɗan adam ya sani cewa rayuwar da yake yi, abubuwan da kake aikatawa, ana rubuta maka su. Allah ke cewa kullu saghirin wa kabirin mustadar. Dukkan wani aiki babba ko ƙarami, Allah ya ce abin rubutawa ne. Don haka abin da ke kan mutum mai hankali, mai azanci, wanda ya san inda aka sa gaba a cikin rayuwa, shine ya bar zunubai ƙananansu da manyansu. Wannan shine alama na tsoron Allah. Sannan wasna, ka zamanto mutum wanda kamashin fauka ardi shauki, kamar wanda yake tattaki a saman ƙasa ko kuma saman teren inda yake da ƙaya. Yanzu misali, in kauta daga wuri kaza za ka waje kaza, sai zamanto wannan wurin ƙayoyi adda kwai. Ya kake an ka ɗaga kayan ka ajiye? Taka tsantsan ko ka lura, ka duba, anya babu wani abin da zai cutar da ni? To haka ya kamata ka riƙa taka a duniya. Rayuwa ka cokam ka mata wannan tsarin. Duk abin da za ka yi, to kana bi a sannu. Wannan abin akwai saɓan Allah, ka nisance shi. Babu saɓan Allah, wannan abin shi ne ake so ka yi. Sannan la tahqiranna saghiratan innal jibala min alhasa. Kar ka sake ka rena laihi, ka ce ai dan kaza ba komai ba ne ba. Aikin zunubi, ya ce ka sani innal jibala min alhasa. In kaga manyan duwatsu na duniya, daga suka taru, daga kankanan tsakuwa ne suka tattara suka zama abin da suka zama. To ka sani cewa kai ma wannan zunubi, komin karantan shi, zai iya zama to maka tashin hankali da matsala. Yan uwa musulmi, daga cikin gaban da za a yi magana akan su a cikin wannan zama, na farko, ta'arifin abin da ake cewa al-ma'asi, me saban Allah, sannan kala nawa ne, sannan wani sababi yake sa dan adam ya hwada akan saban Allah, sannan wani irin tasiri saban Allah yake akan rayuwar mutum shi kadai, sannan kuma da rayuwar al'ummar da ake saba ma Allah subhanahu wataala, da sauran ababen da suke da alaka da wannan idan zamanto lokaci ya ba da dama. Ibn Manzur a cikin littafin shi Lisanul Arab yake cewa al-ma'asi, ya ce min al-isyan wa huwa khilafu ta'ati. Asa al-abdu rabbahu idha khalafa amrahu. Ana cewa al-ma'asi min al-isyan, yani saba ma Allah. Me saba ma Allah? Yace khilafu ta'a, sabanin da'a. Idan ka ce wani bai yi da'a ba, yayi me kenan? Ya saba. Kamar ka ce asal abdu rabbahu, bawa ya saba ma ubangijin shi, idza khalafa amrahu, a lokacin da Allah ya ce ayi kaza ka ki, sai a ce wani yayi sabo. Wani a harshen Larabci kenan. Wajen malaman shari'a suna kiran shi da suna tarkul ma'murati wa fi'lul mahzurat. Abin da ake cewa saban Allah shine mutum ya bar abin da aka umurce shi, ya aikata abin da aka hana shi. Ko kuma ka ce tarku ma aujaba Allahu wa rasuluhu wartikabu ma naha anhu Allah wa rasuluhu min al-aqwali wal a'mali az-zahiratu aw al-batina. Mutum ya aikata wani aiki ko kuma ya bar wani abin da Allah ya wajabta akan aikata shi, sai ka bar shi. Ko kuma ka aikata wani abin da Allah da manzo sun yi hani a kai, magana ce, aiki ne, na bayyane ne a gabanka, ko kuma wanda yake cikin zuciyarka ne, ka sani wannan shi ake kira da suna saban Allah subhanahu wataala. Allah ce wa man ya'si Allah wa rasulahu, duk mutumin da ya saba wa Allah da manzo. Me ya saban Allah nan? Shine abin da aka ce kayi ka ƙi, abin da aka ce ka bari ka ƙi bari. Wannan shine saban Allah. To duk mutumin da ya haka, fa inna lahu nara jahannama khalidan fiha, ko kuma khalidina fiha abada. Allah ce duk wanda ya zama to saban Allah ne shi'ar ɗinka, shine tutarka, shine titir ɗinka na rayuwa, ka sani cewa lalle wutar jahannama ce madawwamiya zaka shiga cikin ta. Allah kare mu. Ƴan uwa musulmi, Lafazi na shi al-ma'asiya ko kuma al-isyan a cikin nassin shari'a, Qur'ani da hadisi, ya zo da salo daban-daban. Wani wuri za a kira shi da suna azzambu, zunubi. Wani lokaci a kira shi da suna al-khati'atu, kuskure ko laihi. Wani lokaci a kira shi da suna as-sayyi'a, mummunan aiki. Wani lokaci a kira shi da suna al-ithmu, aikin zunubi. Wani lokaci a kira shi da suna al-fusuqu, fasikanci. Wani lokaci kuma a kira shi da suna al-fasadu, banna. Dukkan waɗannan lafazzan, azzambu ne, wal khati'atu was sayyi'atu wal ismu wal fusuq wal fasad, duka zaka samu a cikin nassin shari'a ko Qur'ani ko hadisi yana amfani da waɗannan kalmomi don nuna wasu ayyuka na saban Allah subhanahu wataala. Kaga ayar ta gabata, mai Allah ya ce? Fir'auna. Allah ya ce innahu kana minal mufsidina. Kaga an amfani lafazin mi? Al fasad. Kenan dukkan waɗannan lafazan suna ɗaukar ma'anan mi? Ma'anan cewa saba ma Allah subhanahu wataala. Ƴan uwa, saban Allah kala biyu ne. Al-ma'asi tanqasimu ila qismain: akwai sagha'ir, sannan kuma akwai kaba'ir. Akwai kankanan zunubai, sannan kuma akwai manyan zunubai. Daga inda za mu gane haka, Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilakum mudkhalan karima. Allah ce in kuka nisanci manya-manyan zunubai, kankanan Allah ce za mu kankare muku su. Sannan kuma wa nudkhilukum, za mu shigar da ku madkhalan, wata mashiga mai karamci, shi ne gidan aljanna. Za mu fahimci cewa kaga anan guda biyu ne aka ce in kuka nisanci manya-manyan, kankanan za mu gafarta muku. Kenan zunubi kala nawa ne? Kala biyu ne. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa as-salawatul khamsu wal jumu'atu ila al jumu'ati wa ramadanu ila Ramadan, yace mukaffiratun lima bainahunna idha ijtunibatil kaba'ir. Yace salloli guda biyar, daga juma'a zuwa juma'a, sati kenan, daga Ramadan zuwa Ramadan, shekara kenan. Sai mazalla ya ce mukaffiratun ma bainahunna, ana kankare maka zunuban da ke tsakanin salloli guda biyar, daga azahar zuwa la'asar, daga la'asar zuwa magariba, har guda biyar kinnan. Sannan za a kankare maka zunubi daga sati zuwa sati, za a kankare maka zunubi daga shekara zuwa shekara, amma da sharaɗi idhajtunibatil kaba'iru, in an nisanci manya-manyan zunubai. Ashe zunubi kala nawa ne? Kala biyu ne. Al'allama Ibn al-Qayyim, Allah ya rahama gare shi, yake cewa wa qad dalla al-Qur'anu was sunnatu wa ijma'u as-sahabati wat tabi'ina ba'dahum wal ummatu ala anna dhunuba kaba'irun wa sagha'irun. Cai lalle Qur'ani da hadisi da ijma'in sahabbai gaba ɗaya da ma waɗanda suka biyo bayan sahabbai, tabi'ai, duka sun haɗu akan cewa zunubai kala biyu ne: akwai manya-manya, sannan kuma akwai ƙanƙanan zunubai. To me ake cewa babban zunubi? Khulasa ta magana ta ma'abuta ilimi, abinda ake cewa kabira, kullu ma'siyatin dalla dalilu ala tawkidi tahrimi wa taghlizihi, sawa'un tawa'ada alaiha bi la'anin aw bi ghadabin aw bi iqabin. Abinda ake cewa babban zunubi shine dukkan wani laihi wanda dalili na addini ya hudda shi gehe, aka ce wanda ya kaza Allah ya tsine mashi albarka misali, wanda ya kaza Allah yana hushi da shi, wanda ya kaza lalle wuta ta tabbata a gare shi, wanda ya kaza lalle azaba ta tabbata a gare shi, wanda ya kaza lalle haddi na addini ya tabbata a gare shi. To irin waɗannan ayyuka su ake kira da suna alkaba'ir, manya-manyan zunubai. Kankara su kuma tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. Wanda su suna da yawa. Malam Imamu Zahabi ya rubuta littafi, ya ambata kaba'ir da yawa. Manzala sallallahu a cikin wasu hadisi yana ambata ala unabbiukum bi akbaril kaba'ir. Mafi kololuwan kabira menene? Al-ishraku billah, shirka ga Allah shine mafi girman banna a ban kasa, laihin da kowane laihi girma. Allah kare mu. Wannan ɓangaren da ya shafi kaba'ir kenan. Sannan akwai sagha'ir. Suna cewa fahiya khilaful kaba'ir mimma naha anhu shar'u, daga cikin abin da shari'a ta yi hani, amma walam yuqtaran aw walam yaqtarin bihi wa'idun aw la'nun aw ghairi dhalika. A ce abu kaza kakkai, amma ba hada shi ba da wani alƙawalin azaba, ba hada shi ba da alƙawali na tsinuwa ko wuta ko kaza, to wannan sai a kira shi da suna ƙaramin zunubi.
To ala'ai da manya-manyan da ƙanƙanan gabaki ɗaya wajibi ne akan ɗan adam ya bar su. Karka ce ai wannan ƙanƙana ne. To wannan ƙanƙanan su ma matsala ne, kamar da Abdullahi ɗan Abbas yake cewa, ya ce la kabirata ma'al istighfari wala saghirata ma'al israr. Yace babu wani babban zunubi in dai bawa yana neman gafara wajen Allah. Za duk abin da ya zamanto ka aikata ba daidai ba, ka dukufa ka koma zuwa ga Allah, kai kuka, ka roƙi Ubangiji akan ya gafarta maka. Allah yana farin ciki da bawa idan ya zamanto bawa zai yi laihi ya koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Allah zai ce ga can wani bawa na yayi ba daidai ba, kuma ya san yana da Ubangiji wanda yake gafarta zunubai. Allah ce na gafarta maka. Kar da mutum yayi wasa. Daman da kake da lumwashin da kake yi, yaushe zai tsaya ban sani ba, baka sani ba, ba mu sani ba. Sannan wani abu ne wanda yake bayyada wani aji na mutane, wani kategori na mutane, a ce sai wanda suka kai mataki kaza. A yana faɗa ma kowa, da wanda ya zo da wanda ma yake cikin cikin mahaifiyar shi, mutuwa haccan ta iske an ƙare da wannan mutumin. Ashe bata da wani lokaci ƙayyadadde, kowane lokaci kaga istighfari iya daga cikin ayyuka masu muhimmanci a cikin rayuwar mutum musulmi, saboda duk abin da kai Ubangiji subhanahu wataala in ka nemi gafara shi zai gafarta maka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawm akthar min 70 marra. A wata riwaya yana neman gafara wajen Allah, astaghfirullah wa atubu ilayhi, manzo Allah sai yayi kafa 100 a wuni, sallallahu alaihi wasallam. To ina gani ko kai, min babi aula muna cikin ayyuka na ba daidai ba da yawa, mu riƙa neman gafara wajen Allah subhanahu wataala. Sai ya ce wala saghirata ma al-israr, ba kakkace aiki kaza ai ƙarami ne, amma kuma ka doge kana yin shi. Duk aikin banna komin karantan shi, ma'asi, wallahi in kana yin shi yau da gobe yau da gobe, zuciyarka dahiya take. Idan ka saba badakala kaza, idan aka yi wani abu dan guntu ma kana jin zuciyarka tana samun kumci da takura. Aka yi yau, aka yi gobe, aka yi jibi, aka yi gata, sai zuciya ta me sai ta daki. Daga nan kuma za ta yi gaba za ta yi. Misali, daga cikin abin da ake tallatawa a duniya a yau na ayyukan saban Allah wanda hoto na hoto ne da Allah kai tsaye, fasikanci da lalaci da ake yada a tsakanin al'umma, kuma barantana a tsakanin matasa. Saboda wani abu ne wanda duk wanda ya sa kanshi wannan abin, to kuma sai da hali ya ba da, ya gaggauta tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. Ayyukan lalaci da ake yau da gobe, ana ga cewa ai ba komi ba ne ba, keɓantan namiji da mace, fasikanci kaza da kaza da kaza. La siyama awsatul ummatal islamiyya, a cikin al'ummar musulmi. Andalus daula ce ta musulunci, Spain, kahin ta rushe, lokacin da take cikin tashanta, Allah ya wurin kiliman in wajen ma na daban ne, kuma Allah ya kama su ilimi na addini ya zuba a wannan wurin. Ƙasashen yammacin duniya suna son rushe wannan daulai. Daga cikin tarihin da ake badawa, da aka aiko bi'sa, al-bi'satul istitla'iyya al-istikshafiyya, akwai wanda za a aiko a matsayin mission, za su zo su bincika, su yi tafaqqudul hal, a dudduba a ga yaya yanayin mutanen, nivon su ya kai ina a harkan kaza da kaza da kaza. Aka ce a zo a bincika addini su, ya musulunci yake a cikin zukatansu. Wannan tawaga, daga cikin waɗanda suka shigo, wanda daga cikinsu ya samu wani matashi yana kuka, yake tambayin shi, lahiya kake kuka? Sai ce sallah ya rasa a cikin jam'i, sallah ya rasa a cikin jam'i yake kuka. Ya tattara sauran abokan shi, ya ce waɗannan mutanen a yanzu lokacin cin nasara kansu bai zo ba, yi musu mulkin mallaka bai zo ba, sauya musu tunani bai zo ba, lokacin bai ba. Suka tattara san koma. Ana tahiya cikin rayuwa yau da gobe, daula tana ƙara faɗi, mutane daban-daban suna shigowa. Aka fara nisa game da karantarwar addini, raye-raye, giya, mata, wane ne, waƙe-waƙe, romansiyat.
Wata group ta biyu da ta sake zawa, sai suka samu wani matashi a kiɗime, hankalin shi iya nema ya huta. Lahiyawa ne ci ai masoyiyar shi ne ta juya mashi baya. An shiga zauki, masoyiyar shi ta juya mashi baya, shi yasa ya rikici. Wancan sallah ya rasa yake kuka, shi kuma wannan rikicewa ya saboda masoyiyar shi ta juya mashi baya. A lokacin suka ce yanzu lokaci yayi. Andalus, ɓannar da aka ma musulunci ba ta lissahuwa. Littahi na musulunci da aka ƙona ba lissahuwa. Wanda za su yi aiki da shi na duniya suka sassace su. Da aka abu nawa za ka yi an ta ƙasar Turai, littafin ku ne kuma ku musulmi sace shi suka yi. Har a yau za ka karanta littafi a maka hashi a ce maka ga littafi kaza, wannan magana tana cikin shi, amma nuskal mafquda, kwafin littafin babu shi kaf a duniya, babu. Iya cikin abin da sun ƙona, sun yi ɓanna. Shi yasa wani da ya zo daga bayansu yake mu'atabar mutanen Andalus da irin yadda suka kai musulunci ya kaskanta, yake cewa ya qaumu, ya ce namu fala tastayqizu ma faza illa nuwamu, ya ce wa ta'akharu an kulli ma yaqtadi bi an tataqaddamu. Ya faɗi musu maganganu, ya ce ya ku mutane, ku yi tabarci, ka ku halka, saboda ba mai cin nasara a rayuwa in ba mai barci ba. Magana ce ke faɗi musu ko? Yace sannan wa ta'akharu an kulli ma yaqtadi bi an tataqaddamu, duk abin da kuke ga cewa in kuka yi shi za ku ci gaba, ya kamata ku yi baya baya, kar ku tafi zuwa gare shi. Ya kuɗi musu abiyatu masu yawa masu zahi, saboda zuciyar ɗan adam za ta yi kumci akan abin da ya faru a Andalus, Spain. To me Allah, mutanen da ake istihdaf a farko su ne matasa. Daga ran da aka kashe musulunci a cikin zuciyarka, wallahi an kare da kai, baka da wani amfani, saboda banda aikin banna babu abin da za ka riƙa aikatawa. Kuma al'ummarka babu wani abu na cigaba da za ka mata. Kullum ayyukan da za ku aikata sai dai ku riƙa yin baya. Allah kiyaye. Da haka mutum ya nisanci dukkan wani aikin zunubi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa iyyakum wa muhaqqiratiz zunub, ina muku kashedi game da rena abin da ya shahi zunubai. Kace abu kaza ai ba komai ba ne ba. Fa innahunna yajtami'na 'ala ar-rajuli hatta yuhlikannahu, za su tattaru akan mutum har sai sun kai matakin da za su halakar da kai. Me Allah ke cewa? Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Yayi tsatsa, yayi kanta a cikin zuciyarsu aikin da suke aikatawa. Yau kayi kaza an yi dugo baki, gobe kayi kaza an yi dugo baki, hatta tasira kalkuzi, hatta tasira mirbadan kalkuzi mujakhiya, har zuciya ta koma baka kirin kamar guga ko ƙwarya wadda aka kifar da ita. La ta'rifu ma'rufan wala tunkiru munkaran illa ma ushriba min hawaha. Daga lokacin baka san duk wani ya kamata kai ba da kai ba. Sannan kuma wala ya'muru bil ma'ruf, zancen aikin alheri ba da kai ba, aikin banna kuma ku ne gaba gaba. Duk inda za a yi wani shegantaka ko a ina ne, ko rantsuwa kai baka kafara, wane na ciki. In rawa za a tsara suna ciki, in wani kermes za a yi su ne gaba gaba, in wani waye wasan wane ne za a yi su ne gaba gaba. Shi banda irin waɗannan abubuwan ba abin da ya sani. Karatu, wa'azi, nasiha, zauna da karanta ƙur'ani, yin sallah yadda ya kamata, shi wanda ba aikin shi ba ne ba. Allah kiyaye. Mutum ya karya rena laihi. Laihi ya daga cikin abin da yake kai ɗan adam ya hallaka shi gabaki ɗaya. ‘Yan uwa, akwai sababan da suke sa ɗan adam ya zamanto yana aikata ayyukan saɓon Allah. Abu na farko shine raunin imani. Daga kaga ayyukan sabo su ne abin da ka ba gaba, to ka tabbatar da cewa imanin ka ya tsufa, kuma la'alla yana fama ya tashi daga aiki. Wannan shine abu na farko, raunin imani. Shi kuma wannan imani shine abin da zaka kai ka kawo a cikin rayuwarka, tabbatar da ya tabbatu, ya zauna, ka gina shi a cikin rayuwarka, saboda bakka da wani gata a rayuwa wallahi sama da abin da ya sha imani da Allah subhanahu wataala. Duniya ce gata nan, me ba a gwada ba? Me ba a gwada ba? Babu abin da ba a gwada ba. An kwanta dama, Babu abin da zai hudda ka daga cikin tarkatarkar rayuwa sai imani da Allah. Idan kana so ka gane wannan, karanta tarihin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, zaka fahimci haka. Mutane ne wanda babu wani fargaba tare da su, babu wani abin da yake damunsu na duniya, lahira suka ba gaba. Sai Allah ya ce ƙarshe radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah ya ce akan su ula'ika humul mu'minuna haqqa, saboda imanin ya zauna. Mazalla ya dubi al'umma yake cewa inda za a ɗauko imanin Abubakar Siddiq, a ɗauko imaninmu gaba ɗaya, imanin Abubakar shi kaɗai zai rinja imaninmu. Ƙarhin imani, ƙarhin imani. Wannan kuma ta kowane ɓangare ka duba ka gwagwarmayar da suke a cikin rayuwarsu, kai kawo za su nemi kuɗi saboda hidimtawa addini, za su yi kaza saboda hidimtawa addini, hankalinsu, tunaninsu, gangan jikinsu, iyalinsu. Kai ka duba iyalin gidan Abubakar lokacin da manzala zai hijira, kowa yadda aka ba shi aiki wa Abdullahi kananta da su Asma'u da su kowa akwai hidimar da yake yi saboda khairul bariyati zai yi hijira. Wani ya je samo labari ya kai musu, wani ta dafa abinci ta kai musu lokacin suke cikin wannan kogon. Alherin Allah ya tabbata a cikin iyalin Abubakar Siddiq. Hidimtawa suka yi, suka yi imanin da gaske, ba su yi wasa ba. Mus'ab ibn Umair mutum ne mawadaci, gidansu akwai wadata, amma sai gashi ya yi shahada a hilin yaƙi. Tsimman da za a mushi likahwani yana nema gagara. Aka zo aka ce manzara sallallahu alaihi wasallam, ai in aka ja aka rihe kan shi kahon suke bayyana, in aka ja aka rihe kahon kuma kan ya bayyana. Manzala ce ku ja ku rihe kan kafafuwan ku sa musu ganye. Amma mai Allah ya ce minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma badalu tabdila. To irin waɗannan mazajen su ake buƙata a cikin musulunci, waɗanda za su kai su kawo saboda hidimtawa addini. A mataki na farko, duk wani aikin saɓon Allah da kake tsakaninka da Allah, kai ka sani, ni na sani, kowa san kanshi, mutum ya yi ƙoƙari duk abin da ke saɓon Allah ne ya huta da shi, ya huta daga wannan aiki na saɓon Allah. Saboda wannan aikin da za ka yi, raunin imani ke saɗa da mai aikata saɓon Allah. Ka duba wasu lokuta mutum zai ɓoye, zai shiga lungu, zai shiga duhu, zai ta can nesa inda zai yi nisa daga idanun mutane, amma ya san cewa Ubangiji shi na ganin shi. Allah yana kallon ka za ka yi. Don me za ka sanya Ubangijin ke zamanto shi ne ahwanan naziri na ilaika, mafi kaskanta wanda zai kalle ka? Za ka rihi, za ka ɓoye, za ka shiga duhu, za ka yi wane ne, amma ka san Ubangijin ka yana ganin ka. Alam ya alam bi anna Allah yara, Allah yana ganin ka. Da haka mutum ya haɓaka imani a cikin zuciyar shi. Kuma wannan shine gatan da zaka ba kanka, ya yi duk abin da zaka samu a duniya. Duk matsayin mai matsayi in bai da imani, wallahi aikin banza ne, aikin banza ne. Rayuwa ce gata nan yanda take, baka nan ka zo tahiya za ka yi kuma kamar ta. Kai baka tahin ba ma, kana zamani a duniya sai Allah ya wani hukunci na daban, sai ka zama wani khalqan akhar. In ka ci abinci baka jin daɗin shi, babu wani abin da ake saurara a ji daɗi kai ka saurari ka ji daɗi, babu wani abin da ake ɗanɗana a ji daɗi ka ɗanɗane shi ka ji daɗi. Ƙafafuwanka takawa da kyar, zama da kyar, tashi da kyar in maza ka iya. Kuma ga kanan kai ne, ina hidimta wanda kai ma duniya, wani irin gudunmuwa ta baka, duka zama aikin banza. Amma imani da Allah fa baya tsuha, shine alherin da za ɗan adam zai yi ƙawa da shi. Abu na biyu daga cikin abin da ke sa ɗan adam ya saɓan Allah shine ash-shahawat, bin sha'awa. Me sha'awa? Bin abin da zuciyarka take raya maka, ittiba'ul hawa wa taqdimir ra'yi ala shar'i, ka riƙa gabatar da tunaninka akan shari'ar Allah. Fitina na sha'awa ta kowane ɓangare, kuma ɓangaren dukiya ne wanda sai sa da mai riƙa cin abin da ba haƙƙin shi ba. Ya za a samu ta har Allah, samu wani business, a yi bige-bige, a samu dukiya a kashi, a ci abinci, a sa tsimma, a hau abin hawa, a gina gidan shiga, duka bai wuce wannan abubuwan ba. Kuma ka duba wani jumudi da muke da sandarewa da takaituwar ƙwaƙwalwa, mutum sai ya mallaki dukiya tsababa wanda ya kamata a yi wasu ayyukan da wasu ma za su amfana, amma bai iyawa saboda ƙwaƙwalwa a daskare take.
In ne karatu na ƙare, na samu diplom, na samu aiki, shikenan, daga nan yanzu in samu in gina gida, in sayi mota, in yi aure, da riƙa sayan shinkafa muna ci, an ƙare. Raguwa zai Lagos. Iya abin da zai iya na tunani kenan. Babu tunanin ɓangare kaza, matsalan mu kaza, ya za a warware ta, matsala kaza da ya ko a cikin famin ya za a yi matsala kaza a warware ta, babu wani tunanin. Kawai ka kare karatu, ka samu aiki, ka riƙa samu albashi, ka gina gida, ka shikenan, an gare. Yanzu wani tunani ne? Wallahi ba tunani ba ne ba. Duk yanda aka yi ka ci abinci. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Da haka abin da ya shahi sha'awa na a tara duniya, tun dan adam zai haɗama ya ci abin da ba nashi ba, wannan yana iya faruwa, ko da sunan siyasa ko ba da sunan siyasa ba, ko da sunan mu'amala na kasuwanci, ko da sunan wane ne. Duk wata mu'amala da kasan Allah ya haramta ta, wajibi ne a gare ka a matsayinka na musulmi ka haramta. Aikata wannan aikin kuma sabon Allah ne, sha'awa ce ta zuciya ka bi, wanda wannan sababi daga cikin sababban da za su kai ka zuwa ga saba ma Allah. Mutum ya nisanci da abin da yake shubha ne, sha'awa ne, ko sha'awa ta mata. Wani ya ɓata rayuwar shi gaba ɗaya, wannan abin kawai sa a gaba a cikin rayuwar shi. Wani ya tsaya karatun ma da ya kamata yi ba zai iya yi ba. Kowane lokaci, maimakon lokacin da zai karatu, yana kiran wata, yana ɓata mata lokaci, yana ɓata maka shi lokaci. Allah kiyaye. Da mu'amala har irin abubuwa na alaƙa tsakanin maza da mata wanda addini ya haramta. Mace ta tai ɗakinka ko kai ka tai ɗakinta, saɓon Allah ne ƙarara, kuma aljaharu ne bil ma'asiya. Kuma yanzu rayuwa ka fara, kai hankali, za ka iya samun abin da kake son na karatun, kuma Ubangiji hudda albarka a cikin rayuwanka. Nawa kai daga ran da Allah hudda albarka a cikin rayuwanka, to fa kai magana ka ta kare. In mi ka samu a duniya, wallahi wannan talauci ina nan tare da kai. Da haka mutum kare ya ayaga da Allah, kaka saba ma Allah. Saban Allah babu wata riba a cikin shi. Fitina na sha'awa da shubha, shubha a cikin addini. Ga dalili nan sarihi, dalili karara akan aiki kaza gashi nan, amma ba za ka aikata ba, sai ka kama wani kewaye-kewaye. Shubha. Allah subhanahu wa ta'ala ya sabkar da ayoyi muhkamai, sannan kuma akwai wa ukharu mutashabihat. Wa amma alladhina fi qulubihim maradun ko fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha alfitna wa ibtigha ta'wili. Ga abun da yake ƙararren addini ka bi shi, sai kama talufu yaminan wa shamalan, ka riƙa kwane-kwane. Amma ga hadisi ne ingantacce, manzo Allah ce kaza, me kake jira? Naka mutum iya daga cikin abin da yake sa dan adam saban Allah, bin sha'awar zuciya, sannan kuma da bin shubha, kuma duka iya da alaka da zuciya, zuciyarka ka allaka da wannan abubuwan. Ibn al-Qayyim, Allah ya rahama gare shi, yake cewa hadhihi al-fitnatu tansha'u taratan min fahmin fasidin. Mutum ne wani lalataccen tunani akan wani abu, sai ya shiga cikin shubha, ko ya ɗauko wani dalili wanda yake dalilin ma a karan kanshi ba dalili ba ne na addini, la'alla hadisi ne mawdu'i ko na makamancin wannan. Ala ai iya daga cikin abin da zai sa ɗan adam ya ɓace, bin sha'awa da bin abin da ya shafi shubha. Mutum ya aikata ayyuka na saban Allah akan waɗannan abubuwa. Sababi na uku daga cikin sababban da suke sa ɗan adam ya saba ma Allah shine shaidan. Shaidan yana son gusar da ɗan adam daga dukkan wani aiki na ɗa'a ga Allah, ya kai ka zuwa ga saban Allah subhanahu wataala. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake inna shaytana yahduru ahadakum inda kulli shay'in min sha'anihi. Duk abin da zaka yi, shaydan yana nan ya kasa ya tsare, jira yake ya za a yi batar da kai. Allah kare mu. Yan uwa musulmi, gaba ta gaba, me abin da zai sa dan adam, sabubban da za su taimake ka akan huta daga cikin duk wani abin da ke saba ma Allah ne da nisantan ayyuka waɗanda Allah ya haramta? Abu na farko, akwai tsoron Allah.
Walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Allah ce mun yi wasiya ga al'ummomin da suka gabace ku da kuma a karan kanku akan cewa ku ji tsoron Allah. Idan ka ce wani ka ji tsoron Allah, a cikin maganar da zaka faɗi, a cikin mu'amalar da zaka yi, a cikin tahiyyarka, a cikin shurunka, a cikin duk abin da zaka yi, ka sanya Allah a gaba. Abin nan ya dace da abin da Allah ya faɗi ko kuma bai dace ba? Shine tsoron Allah. To da haka mutum idan zama to iya da guziri na tsoron Allah, wannan yana taimaka maka akan nisantan ayyuka waɗanda suke na saban Allah subhanahu wataala. Abu na biyu shine ada'ul fara'idi wal ikthar minan nawafil. Duk abin da Allah farlanta, ka tsaya ku zama ku ne a gaba gaba. Salloli guda biyar farilla ne ko? To ya zama to wannan baka wasa da su, sai ga Allah yana nisantar da kai game da duk wani aiki na saban Allah. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari. Duk wani aiki na alfasha da wani aikin kyama, sallah in kana yin ta bi qalbin hadir, da zuciya halartacciya, wallahi akwai abubuwa na saban Allah da Allah zai hudda maka su daga cikin ranka. Saboda zuciya adam ammaratun bisu, tana umurtanka akan aikata ayyuka na banza. Amma lokacin da ya zama to ka dukufa, ka tilasta ta akan bin Allah, to Allah kuma sai ya cire maka duk wani abin da ke saban Allah ne. Mutum ya yi ƙoƙari yin farillu yadda ya kamata, sannan kuma ya yawaita ayyukan nafila. Ya zo a cikin alhadisul qudusi, Allah yake cewa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Bawa na bai nemi kusanci na da wani aiki ba wanda aikin da Allah ya hiso, Allah ce sama da abin da na farlanta mishi. Sannan wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu. Allah ce bawa na ba zai gushe ba yana neman kusanci na ta hanyar aikata nafiloli. Allah ce har sai na so wannan bawan. Yau aka ce Allah ya soka, magana ta riga ta gare, lissahi ya cika, guri ya biya. A ce Allah ya ce yana son ka, Allah zai shelanta, ya kira mala'ika Jibril ya ce ina son wane, ya shelanta a cikin sammai guda bakwai, Allah yana son wane dan wane ko wacce yar wane. Sannan kuma Allah ya naso son ka ban kasa. Duk wani mutumin arziki zai ji cewa yana son ka. Su kuma matsiyata fa sayakfikahumullah. E ga yatsiya ce dama a tahi a sauka lahiya. Kenan abu na uku, abu na biyu daga cikin abin da zai taimaka wa mutum, mutum ya zama yana ƙoƙarin kiyaye duk abin da Allah farlanta maka, ka tsaya ka yi shi akan nutsuwa da zuciya halartacciya. Kar ya zamanto aikinka ga sallah, azumi ne, wani ayyuka na abin da addinin shar'anta, ya zamanto kawai dai bari kai ka huta ne. Kada zamanto wannan ne tunaninka. Imani iya da wata halawa, iya da wani daɗi, iya da wani daɗi. A lokacin da ya zamanto kana bauta wa Allah, kana halarto da Ubangiji, kana jin cewa kana tsayawa ne kana ganawa da Allah subhanahu wataala. Ka duba hadisi ne ingantacce, lokacin da bawa ya tsaya yake sallah, ubangijin shi zai huskanto zuwa gare shi. A lokacin da kawai aka kalli wani wuri, ko zamanto a zuciya ce shagalalliya, kana nan amma dai kuma kai hankalinka da tunaninka duka yana can wani waje. Kawai baka ma san me ake, aka ce Allahu akbar kawai ka sunku, aka ce Allahu akbar ka taso, aka ce salamu alaikum kai ma ka ce assalamu alaikum. Ba dai mun yi ba. Allah kiyaye. Da haka in mutum ya tsaya ya halarto da girman Allah a cikin rai, lokacin da kai kabbar alharama, ka nutsu, ka kalli inda za ka yi sujada, ka riƙa tuno cewa Ubangijinka yana jinka, yana ganinka, yana tare da kai. In ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, Allah zai ce hamadani abdi, bawana, kana faɗi Allah yana mera maka, bawana yayi godiya a gare ni. La ilaha illallah. Wani mataki kai wannan matakin? Yanzu yau misali a samu wani daga cikin masu mulki irin na duniya, a ce yana ambaton wane ko wane, ai tare suke da wane. Ya ake ga wannan mutum a cikin society, a cikin al'umma? Ana ga wani ai dan ajin tubarkallan, in ya kira shugaban kasa yanzu yake doka. Ana magana Allah, wake magana shugaban kasa? Walillahi al-masalul a'la. In ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, Allah zai maida maka ce hamadani abdi. Wani gata kai wannan gata? Wace daraja ta kai wannan daraja? Wace kima kai wannan kimar? Wallahi babu. Hamadani abdi. Idan ka ce arrahmanir rahim, Allah sai ya ce athna alayya abdi, bawana ya yabe ni. Har inda zaka kai ka ce Allah ka shirya ihdina siratal mustaqim, Allah ka shirya da mutafarki, Allah ya ce bawana abin da ka roƙa na baka. Da Allah wani daraja kai wannan daraja? Yanzu na da kuɗi, Ko dole ya ka shiga cikin condition kaza? Tace zuciyarka, ajiye hankalinka, ka tsaya ka fuskanci Ubangijinka. Abu na uku daga cikin abin da zai taimaka wa ɗan adam akan huta daga cikin ayyukan sabon Allah shine al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, umarni da aikin alheri da hani akan mummuna. Yanzu ba cikin jami'a ake ba, ya zamanto kana ɗaya daga cikin mutanen da gwargwadon hali za su riƙa umarni da aikin alheri suna hani akan ayyukan mummuna. Ta wace hanya? Ta hanyoyi daban-daban. Ko da rubuce-rubuce ne za ka riƙa rubuta, kana zuwa kana kafa, mutane suna karantawa. Dama ta samu za ka iya wani bayani, tashi kai bayani, al'umma su amfana. Dama ya samu na cewa ga wani daga kai sai shi ya yi wani abin da ba daidai ba, ya saba ma addini, yi mishi nasiha, ja hankalin shi. Namiji kake ko mace kike, kar ka bar damar ya barka. Duk lokacin da ka faɗo a cikin mutanen da suke umarni da aiki alheri, hani akan mummuna, to mutum na farko kai za ka fara amfana kafin wani amfana. Tastahayi, kana jin kunya, aikin da zaka ci ba daidai ba ne kuma same kana aikata shi. Sai ga da izinin Allah waɗannan abubuwan duk kayi kana ƙoƙarin nisantar duk wani aikin banza, duk wani sabon Allah kana nisantar shi. Da haka umarni da ake alheri, hani akan mummuna iya daga cikin abin da zai taimaka wa bawa akan ya huta daga cikin ayyuka na sabon Allah subhanahu wataala. Abu na huɗu, ittikhadhul qudwati salihati war rifqati tayyibati was sahibi salih. Mutun ya ɗauki abakan tahiya managarta, mutum ya zamanto iya da ƙawaye, mace tana da ƙawaye, namiji iya da abakai waɗanda suke masu alheri, masu albarka, nagartattu. Za su riƙa taimaka maka akan bautawa Allah, za su riƙa taimaka maka akan fahimtar addini, za su taimaka maka akan hatta da gudanar da al'amuranka na rayuwa na yau da gobe. To waɗannan su ne abakan tahiya. In kana tare da su, da izinin Allah sai an kai labarin kirki. Amma dama da ka zo ka haɗu da clique ɗin kaza, da group ɗin suwa ne, da group ɗin suwacce, to sai a hankali. Wanda kuma an san malalata ne, an san fasikai ne, an san ba sa jin has, ba sa jin maganan kowa, ba sa kiyaye duk wani abin da yake dokar Allah subhanahu wataala ne. Sai ka zo ka haɗu da su, to wannan haɗuwan da su sai sun maka tasiri kowaye kai. Ba za ka ce a aini na sa abin da nake yi, wallahi baka sani ba. Saboda ƙarshe iya ƙarancin rauni da za su iya yi maka, ka wayi gari ka ga cewa ai ba komai ba ne ba da ai kaza, ko da baka aikata ba, to an cika da yaƙi. Allah kiyaye. Mutum ya zaɓi abokai na kirki. Duk inda kake, ka zaɓi mutumin kirki wanda zai ƙara taimaka maka akan bautawa Allah, akan fahimtar addinin Allah. Abu na biyar, at-taubatu min az-zunubi wal ma'asi. Duk abin da ka san zunubi ne, ka ɗaga hannu ka riƙa roƙon Ubangiji subhanahu wataala akan Allah ya yahe maka, Allah ya gafarta maka. Kenan kowane lokaci wannan abin yana cikin kanka, kenan da izinin Allah ba za ka je kai aikin da yake saba ma Allah subhanahu wataala ba ne ba. Wannan su ne kaɗan daga cikin hanyoyi. Sai magana akan sulbul mawdu, shi maudu'in a karan kanshi, ta abin da ya shafi tasirin zunubai a ɗan adam a karan kanshi, sannan kuma da al'ummar da yake rayuwa a cikinta. Matashiya ta farko, Ubangiji subhanahu wataala yake cewa zahara al-fasadu fil barri wal bahri, ya ce bima kasabat aydin nas. Banna ta yaɗu a ban ƙasa, ta bayyana ƙarara, fil barri wal bahri, a saman sarari da cikin ruwa, bima kasabat aidin nas, a dalilin abin da hannayen mutane suke tsururta, suke aikatawa. Yanzu ka duba da ake ba ma duk wani aikin banza ake ba shi goyon baya. Ƙungiyoyi na mutanen banza irin 'yan luwaɗi, ka duba da ake ba su goyon baya. Nan ƙasar Ghana akwai wani agaji da za ta samu daga wasu ƙasashe daga cikin ƙasashen Turai, aka ce ba za a bata ba. Saboda me? Saboda ta ƙi yarda ta sa hannu akan cewa a ta yarda da azzal aure irin na jinsi. Ka duba wannan ayyuka na saɓon Allah da ake karantar da mutane, ake koya musu lalaci ta hanyar rabawa mutane ko ba su dama ko sauƙaƙa musu hanyar yadda za su samu abin da ake cewa kororon roba saboda fasikanci. Ba za a ce ba ku yi tsoron Allah, ku hasa, ku bari, Allah ya hana, babu wani riba a ciki, ƙazamta ne, shirme ne, ɓata lokaci ne, mai da rayuwa baya ne. Kaman kai da kanka ne za ka riƙa tsine ma rayuwarka. A ba za a yi wannan bayanin ba, sai da a riƙa mi a riƙa ba da goyon baya, kuma a riƙa ƙoƙarin haɗa bas, a riƙa haɗa maza da mata, ikhtilaf, wanda iya daga cikin abu na farko da yake kawo fasikanci shine cakuɗaɗɗe na tsakanin maza da mata. Wannan haramun ne addinanci, haramun ne. Kamar ka ɗauko man fetur ne ka haɗa shi da wuta, ka ce kuma wuta ba za ta kama ba.
Ba za ta haɓaka ba, ba za ta laƙume abubuwa ba. Kai ka san shirme kake faɗi. Shi doka ta Ubangiji a bita shine zama lahiya. Kawai Allah ce ka ai, kawai ka ai maganin ka ai ka a fara. Amma an ɗauki wasu matakaiya daban-daban wanda ake ba da dama, kamar ana ingiza zuciyar ɗan adam ne akan aikata wasu ayyuka na ba daidai ba. Kaga daga cikin abin da addini hana, halwa, keɓanta, namiji da mace haramun ne su keɓanta. In ba mahaifiyarka bace ba, in ba ƙanwarka bace ba, in ba matarka bace ba, haramun ne ku zo ku keɓanta. Daga cikin muharramat ɗin nan guda 16 da addini ya bayanin su, in ban da waɗannan baya halatta macen da aure zai riƙa gudanu, zai iya gudanu tsakanin kai da ita, mana zaka iya aurenta, ba ƙanwarka bace ba, ba yakka bace ba, ba uwarka bace ba, kazanka bace ba, ya zama to ku zo ku samu keɓantuwa, ko da sunan exo za a yi, ko da sunan wani waye za a yi, duk abin da za a kiyaye dokar Allah subhanahu wataala. Kuma fasikanci nawa aka yi a dalilin waɗannan abubuwa? Suna da yawa. Suna cikin kalas, daga shi sai ita, wai exercise suke yi nami na shaidan, wala hiri na shaidan, amma ba wani abin da za a yi na alheri. Saboda duk lokacin da mace ta juya ko ta gabato, shaidan ne a gaban ta yake zayyana ta. Zuciyarka ta riƙa maka sake-sake, ita zuciya ta riƙa mata sake-sake. Idan muku hankali sai ku hallaka, ku hallakar da kanku. Allah kiyaye. To fasad, banna, ayyuka na banna wajibi ne a kiyaye su. To amma sai ga goyon baya ake wasa, hatta da irin tsari irin da muke da a nan, tsare-tsaren mu irin na bariki, duka tsari ne wanda in mutum ba neman taimakon Ubangiji bai, wallahi ya zama mutum banza. Za ce wannan biron wane ne, sai mutane su riƙa shigowa ɗaiɗai suna ganawa da shi. Sai mace ta shigo mutabarrija, kuma ita ma fitinanna, sai ta ɗauki wanka na ƙarshe za ta zo, kuma dama Allah wani buƙata ya kawo ta, so take a ɗauke ta aiki kaza, ko so take dosiyan ta sa cikin kaza, ko so take wane ne kaza, sai ta zo kuma musta'idda, dama a shirye ta zo akan duk abin da zai iya faruwa yana iya faruwa in dai wannan buƙata za ta biya. Halwa, kakka yarda da wannan irin wanda aka maka, ɗauko sekretar ɗinka ajiye shi a cikin bironka. Eh, ku biyu ne, in ma wani ya zo dai akwai mutum, shaidan ma ba zai maka wahayin komi ba. Haka ya kamata ka tsira da addini, ka tsira da mutuncinka. Wai saban Allah fa bai da riba fa. Duk mutumin da zai yi fasikanci da wata, dan Allah ya ɗora abin akan shi ya tuna, misali a ce da mahaifiyarka ce wani, da Allah ya zaka ji? Tuna a ce misali da ƙanwarka ce wani yayi fasikancin nan, da Allah ya zaka ji? Tuna ya zamanto da ɗiyakka wani yayi wannan aikin na fasikanci, da Allah ya zaka ji? Duk mutum, in dai mutum ne, wallahi sai ya ji ba daɗi a cikin zuciyar shi. To ka tuna duk wanda za ka yi da ita, ita ma uwan wani ce, ƙanwan wani ce, kuma ɗiyar wani ce. In ka ga wannan bai dame ka ba, to wallahi dama kai tuni dama dabba ne kai. Ka wuta daga cikin ɗabi'ar adam, kawai dabba ne dama kai. Babu riba da za ka samu, kuma sai ya zama to maka nadama da kayan takaici. Sha'awar minti 2, minti 3, minti 5, minti 10 zai zauna a cikin ƙwaƙwalwarka, a cikin zuciyarka har abadan rayuwanka. Me amfani shi? Wallahi bai da amfani. Kuma ka kama hanyar lalacewa kenan. To ayyuka na ɓanna sun bayyana ƙarara a wurare daban-daban, kuma saboda so ake alalata mutane. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakunu sawa'a. Ayyukan ɓanna, ayyukan ɓanna, ayyukan ɓanna, arsa ku riƙa rena addini. Kuna ga kai duk wani abu na addini ma kamar wani ci baya ne. Allah ba haka muke ba. Shi'ar na addini, duk wani titir na addini gani muke kawai ƙauyanci ne, ba bariki ba ne ba, ba wayewa ba ne ba. Me wayewa? Me barikin? Duka shekara nawa za ka yi? Duk kwambace-kwambacen da za ka yi, shekara nawa za ka yi? Kuma shi ma a cikin wahala, a cikin kumcin zuciya, saboda duk zuciyar da batta karanta Qur'ani, batta sauraron Qur'ani, fa huwa fi ma'ishatin danka, yana cikin rayuwa mai kumci. Allah ce wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Yace duk wanda ya kawar da kai game da ambatona, game da karanta Qur'ani, game da aiki da shi, Allah ce wannan mutumin iya cikin rayuwa mai kumci. Rayuwa ka batta da bambanci da rayuwar dabba. Kawai kai hamminka ka ci ka sha. Allah ce zarhum ya'kulu Wa yatamatta'u wa yulhihimul amal, sai ce fa sawfa ya'lamun. Allah ce bar su su ci su sha, gurace guracen rayuwa ya lulluɓe su. Allah ce a sannu za su sani, za su sani. Ka ci haram don kai kiba, sai me? Abincin tsutsa ne, zagon za ka yi ka lalace gaba ɗaya, sai ƙashinka. Ina sace-sacen da kai, ina ayyukan ɓannan da kai, sun zama maka tashin hankali. Ta da mai tausaya maka shi, aikin zunubi ba abun yi ba ne ba. Allah kama hannayenmu. Manzala sallallahu alaihi wasallam wal abdul fajiru, shi ho mutum mabannaci a ban ƙasa virus ne, virus ne. Manzala ce kaga bawa fajiri, mutumin banza, mutuwar shi yastarihu minhu al-ibadu wal biladu wash shajar wad dawab. Subhanallah. Idan mutumin banza ya mutu, manzala ke cewa bayan Allah sun huta, garinku ya huta, ya rabu da matsiyaci. Itacen garinku ba da irin oxygen inda suke saki kake shaƙa, su ma sun huta da sakin oxygen a aiki, suna aikin banza. Sannan kuma hatta da dabbobin da suke rayuwa su ma sun huta. Dan mi dan adam zai zama fajiri? A ce yau ka mutu, mutane sun huta, gari ya huta, itace sun huta, kai dabbobi ma sun huta. Ka zama to mutum mai amfani a cikin al'umma, ba mutum wanda kamar mutum wanda yake mabannaci. Ka zama to mutum wanda yake virus ne a cikin al'umma, kowa yana cutuwa da kai. Ayyukan banna da za ka ga mutum ya kama wani gida bayan gari yana aikata fasikanci. Ku da kuke mutane kirki kwalla buku jin daɗi, ana lalata ɗiyan mutane, kuna ji kuna gani. Allah kiyaye. To a gurguje, ina ga lokacin ya kusa tahiya kuma ya ƙare. Na'am, tasirin da zunubi yake da a cikin rayuwar ɗan adam, kai a karan kanka, a duk lokacin da ka zamanto mai saban Allah, Allah kare mu gaba ɗaya. Abu na farko, zuciyarka za ta lalace. Zuciyarka za ta lalace, ta zamanto duk wani aiki in ya zo, ku dama shi kuke jira. A nan nake so in yi tambihi game da wani concert da aka tsara, ko za a tsara ne a cikin dai wata mai kama Fabrairu, a kan wani maɓannaci na ƙasan Giniyan nan, Baltazar da ke kowa yi fasikin nan dai. Wannan abin ya bani mamaki. Wata rana ta wata ma'aikata a garin nan, wai ana wasa ana dariya ana haɗi ma wani wannan sunan. Subhanallah. Wallahi mai hankali da hushin Allah. Wannan garin da ya kama da wuta a Amurka, me jawo mashi? Daga cikin abubuwan da suka yi saba ma Ubangiji, suka yi karara, suka nuna babu Allah kuma bai da komi. Allah ya jarrabe su da abin da kuma ya gagare su. Duk irin ci gaban da ake ga cewa an kai kimma, ana takama, ana cewa an kai mataki kaza, aikin banza ne. Labarin da Allah ke ba na Adawa da Samudawa, kai ka tsammanin wasu 'yan ƙauye ne wa, mutane ne wanda in ɓangaren mi kake ji sun ƙarhinka, amma yadda Allah ya da su, Allah ya fata-fata da su a dalilin mi? Saban Allah. Haka abin yake a yau in Allah ya ga dama. Ta lala ake ma adam sai riƙa jin cewa ai ya cika ya tumbatsar da haka shi abin da ya ga dama zai, Allah ma bayan da zai da shi. Allah kiyaye. To zuciyar ɗan adam sai ta lalace. Aikin sabo yana lalata zuciyar ɗan adam, ya zama to zuciyarka ta lalace. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake faɗa cikin wani hadisi, idza lam tastahi fasna ma shi'ta. In baka da kunya, to kai abin da ka dama. An ce maka manzo Allah ya hana kaza, an ce maka Allah ya hana kaza, kai ko aka. To shikenan, tunda dai magana ce ta rashin kunya, baka jin kunya Allah da manzon shi, to ka je kai abin da ka dama. Irin shi yana kamantacce da inda Allah ke cewa fa'budu ma shi'tum min duni. Tunda an ce muku bauta wa Allah shi kadai kun kiya, to ku je ku bauta wa Allah ga dama, kun ga abin da zai faru. Yana kamantacce da i'malu ma shi'tum, ku je ku abin da kuke so. Kamar kai ne za hana kaza, a ga ka aikata abin, ce to je kai abin da ga dama.
Allah kiyaye. To da haka zuciyar ɗan adam tana samun matsala. Kai a karan kanka sai zamanto zuciyarka ta lalace. Wallahi zuciyarka an ta lalace, babu wani abin albarka da alheri da zaka yi a cikin rayuwarka gaba ɗaya. In aikin ka samu wahala ce, in kasuwa kake wahala ce, in wani aikin kwadagon ne wahala ce. Kai baka ji ana cewa ba wani kamar an tsine mai albarka? Ai ba kama ba ne ba. Duk abin da kama ba albarka. Allah ya tsine albarka a cikin abin. Allah kiyaye. Ibn al-Mubarak yake cewa ra'aytu dhunuba tumitul qulub, ya ce zunubi kashe zuciya yake rumus, sannan kuma zai gadar maka da kaskanta da walakantuwa. Kai har a cikin zuciyarka zaka riƙa jin cewa kai walakantacce ne, saboda ba wani abu na alheri da kai, kai kawai banda ce ka sa gaba. Barin aiki na zunubi shine rayuwar zuciya. Sannan mafi alheri ga dan adam abin da za ka yi ka kare kanka duk wani aikin sabo ka bar shi, saboda zuciyarka ta lalace. Matsala ta biyu da saban Allah yake sa dan adam a kai, kai a karan kanka cutar da kanka da kanka, ya ce wa min atharil ma'asi ala al-fard fi dunya, ya ce al-uqubatu shar'iyya, irin uquba da shari'a ta tanadi. In ana shari'a musulunci, zaka aikata wani aiki a maka haddi ko zaka aikata wani aiki kafara ta kama ka, zaka aikata wani aiki ya zamanto a shugaba ya maka ta'zir, ya ja kunnenka. Irin misali haddin zina, mutumin da bai taba yin aure ba aka kama shi ya zina, me ake mai? Mi'ata jalda, zane ka za a maka buwala kamar 100, goyi ma ka je kai, saboda al'umma ta tsarkaku ta tsabtatu, kowa ya san waye uban shi. Amma a garin nan akwai gidan da aka tara wasu yaran da wani yaron kai ka ce kamar ci da aka yi haɗu, bai san kowa ba a rayuwar shi. Shi ba ma magana wani mara ba, wannan su marayu sun yi sigata, shi maraya an san waye uban shi, kuma Allah uwar shi a rayu ko na makamancin wannan. Shi wannan haka aka tsinto shi. Lattijuwa da take kula da wannan yaran, Allah mata albarka, take cewa wani lokaci akwai yaron da aka kawo shi a cikin bayanan da aka musu, wani mutum ne ya hoto zai ta yi sallah asubahi, sai wani kare gashi yake haushi, yake haushi, yake haushi. Yaron aka kawo jibji a daddare aka yadda shi jinjiri. Allah ya sakhara wannan karen, shi kuma ya tsaya akan wannan yaron har lokacin asuba, ya riƙa ishara ga wannan mutumin, Allah fahimtar da shi, shi ma ya zo daga yaro ne a cikin karto a cikin tsimma, kuma wallahi zai yana na raye. Waye uwar shi, waye uban shi, su waye dangin uwar shi, su waye dangin uban shi, sani. Wani aikin me? Zunubai, zunubi. Saboda wani abin da bai taka kara ya karya ba, ka yi sababin zawon wani duniya ta wannan hanyar. Me za ka ce ma Allah? Allah kare mu. To haka abin da ya sha haddi daga cikin ukuba wanda adam zai iya girba a dalilin banna da ya ban ƙasa, haddi na shan giya da addini ya ɗora, da haddi irin na ƙazafi, da haddi na kaza, ga sanan daban-daban, wanda kuma duka in ka duba sai ka ga kai ka cokan addini yana kewaya wani akan kare ɗan adam ya rayuwa mai daɗi a duniya, kuma ya mutu gobe kiyama ya dace da gina aljanna duka. Kuma duk wanda ya ƙi yin wannan abin, wallahi tun a nan duniya sai ka gani. Kuma zancen kai rayuwa mai daɗi bai taso ba. Yanzu ba ƙasashen Turai su ake gani a matsayin model na rayuwa ba. Nawa zai kashe kanshi ya ce kawai rayuwa ce ta jagule, ya rasa yadda zai yi. To kai kuma ko wata matsala ka shiga dama ka sani, a duniya sijinul mu'min wa jannatul kafir. Al-imanu bil qadari khairihi wa sharrihi. Ka ji ba daɗi, jarrabawa ce, sai ka dangana, sai ka yi haƙuri. Amma ya zama to duka waɗannan abubuwan kai babu, kawai kai rayuwa kake kamar dabba. Abu na uku daga cikin abin da ɗan adam zai iya gadarwa kanshi idan ya zama to yana aikata zunubai, su ne al'uqubatul qadariyya, wa hiya ma yusibu al-insanu fi dinihi aw dunyahu. Mutum ya samu wata matsala a ɓangaren da ya shafi addini ko ɓangaren rayuwar shi a dalilin wani aikin sabo da ya aikata. Allah ce wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Wasu lokuta kumcin da zaka shiga, abin da ka aikata ne ka tsururta, hannayenka suka aikata, Bima kasabat aydikum, abin da hannunka ya aikata ne, sai Allah ya jefa ka cikin wata matsala. Allah ce wala nuziqannahum min al'azabil adna duna al'azabil akbar la'allahum yarji'un. Allah ce za mu ɗanɗana musu azaba ta nan gidan duniya. Tun a duniya Allah zai fara soya ka. Ka yi tsare-tsare na rayuwa wane da matarka da ɗiyanka, sai zamanto a nan su ne za su gasa maka aya a hannu. Ƙarshe hawan jini, ka yi paralize in baka hankali ba, ka jirge su kuma su je su ci gaba da harkokinsu. Ga rayuwar ta samu, muke tsaye abota wa Allah, sai a shiga shirme. Rayuwar za a yi tsiraici a gidanka, wani harakan anniversary na aurenku, wasu shekara 32 wani anniversary. Ga dama Allah baka na dan wani abu yana shigowa hannunka, ga dan karatu da kai na sanin, maimakon ka tsaya ka hidimta wa addininka, ka hidimta wa al'ummarka, sai ka shiga wani shirme, shirmin da babu wani alhi, ba wani abu da zaka samu, kawai shirme ne. Zaka mutum ya hankali saban Allah. Saban Allah daga cikin abin da zai iya ja maka rayuwar ta jagule ma gaba ɗaya, kuma nawa ta jagule ma. Kar ka ci abin da yake haram ne, sai ya ci haram. Kar ka saba ma Allah, sai saba ma Allah. Ƙarshe rayuwar ta zo ƙarshe, abubuwa kuma gaba ɗaya su ƙara kwaɓewa. Ana ga lokacin da zaka ɗan zamna gehe ka ɗan huta, to kai kuma lokacin ka shiga tatarniya sabuwa a rayuwa, wasu fashi sabbi sun buɗe. Allah kiyaye. Wallahi ɗan adam rauni gare mu, rauni gare mu. Wa khuliqal insanu da'ifa. Allah ce ɗan adam mun halicce shi rauna, rauna. Tsarin da yake tafiya a cikin jikinka yau Allah ya tsaye da wani abu iris, shi kenan ka shiga hayaniya. Kuma in duniya kake da abin da ke cikinta don wannan rayuwa ta komo daidai zaka iya ba da, amma ba ta komo ba. Wa yake ba da ta? Allah yake ba da ta. A gama gwaje-gwajen likita gaba ɗaya, daga nan ka tashi duk inda zaka tai ka tai inda kake ga cewa akwai ma ƙwararrun likitoci da waye, Allah ce lahiya ce mu muke ba da ta, an ƙi ba ba da. Ya nuna maka kasawanka ba kai ba kowa ba ne ba. Ya nuna maka kasa waɗanda kai imani da su kake ga su ne model ɗin rayuwanka, ba kowa ba ne. Bal hasali allama sai in ka tai can ɗin, ashe ran da mun ɗaukar ranka a can ɗin ne, can malakul maut zai iske kai ta sake ka daga can ka ba Allah amsa. Allah baka dawo maki a rayuwa, kai abin da zaka nemi yardan Allah ka kiya. Abu na huɗu daga cikin abin da ɗan adam idan ya aikata saɓon Allah zai iya kai shi zuwa ga abin da ya shahi a hatta da hasken rayuwa, sai ga Allah ya cire annuri na hasken rayuwa a cikin a saman huskan kama. Kawai an ganka wani tattirnin mutum, ana ci ai shine wane, ga matsayi, ga wane ne, ga wane ne, amma ina babu annuri na imani ko kaɗan. Daga cikin abin da ƙiyamun laili ke gadarwa huskar adam haske, kai duka ba da kai ba. A lokacin ma la'alla da ake kayi kucukub, a lokacin da ake ƙiyamun laili, Ubangiji yana cewa wa yake neman gafara, wa yake da matsala, wa yake so a taimaka mishi. Kai a lokacin ma kana kayi marisa a bige kake, ba kamar sai inda ka sa gaba ba. Allah kiyaye. Babu riba a cikin sa'a ma Allah subhanahu wataala. Abu na ƙarshe, tasirin da saɓon Allah yake da a cikin al'umma. Idan Allah kiyaye, wane wane wane, wacce wacce suna yi, shi sa ake wa'azi. Me yasa? Saboda in wata fitina ta zo ba ta warewa, sai da muku kuɗin goro. In aka ta can tukun Allah ya bambance, a su wannan su mutanen kirki ne, su wannan su suka jayo. To muna da yanci, kana da yanci kai bayani abu kaza a fasa, saboda kai da kake cewa yancin ka ne, rayuwarka ce, za ka yi abin da ka ga dama. Ai lokacin da fitina in ta zo ba kai kaɗai ta taɓa ba. Da haka ayyukan sabo a cikin al'umma yana iya sa al'umma Allah mata hallakawa ɗaya a mata jumlatan wahida, in Allah ya ga dama. In Allah ya ga dama kuma ya wawware. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa kam ahlakna min alquruni min ba'di Nuh. Allah ce al'umma nawa muka halakar bayan annabi Nuh. Wa kafa bi rabbika bi dhunubi ibadihi khabiran basira. Allah mai masani ne, mai cikakken ba da labari ne, yana ga duk abin da ke faruwa na ayyukan bannan da muke aikatawa. Ina mutanen annabi Nuh da suka saba ma Allah, ina suke yau? Babu su. Wannan aikin na zunubi da aka aikata, Kaga sai dalilin mi ta da duniyar ma gaba kiɗe a lokacin. Allah saboda Allah cewa wa qul nahmil fiha min kullin zawjayn ithnayn go sai ce wa ahlaka illa man sabaqa alaihi alqawlu man amana wa ma amana ma'ahu illa qalil. Ku ji tsoron Allah, ku bauta wa Allah shi kaɗai, kar ku bauta wa gumki, kar kuma ɗauki haƙƙin Allah kuma ma wani mutum duk irin girman da yake da. Sai kasa fahimta shi. Ya shekara 50,000 yana musu wa'azi, wa'azi kawai. Allah ya ce bari wa'azin nan, wasna'il fulka bi a'yunina wa wahayina, je ka ka kirkiri jirgin ruwa akan idanunmu kuma akan wahayinmu. Ya riƙa hassaka jirgin ruwa, ba su bar shi ba. Wa kullama marra alaihi mala'un min qaumihi sakhiru minhu. In aka zo wuce Allah ce a akramaka Allah, wa'azin ya kiya ko yanzu ka shiga sassaƙan jirgi, ai da ma wannan kai da tuni kai kuɗi shekara 950 kana wahala. Kuma wallahi har a yau da nake magana akwai wanda suke ga wanda zai wa'azi dan wahala ne, yana gaba kawai ga ma wani mai mai da hannu agogo baya. Allah kiyaye. Duka iya daga cikin tasirin ayyukan zunuba in suka zama a cikin zuciyar mutum, to wallahi wannan mutumin shedan ne na ƙarshe. Allah kiyaye. Mutanen annabi Nuhu Allah musu hallakawa ɗaya musu, aka ce sama ta zubo nata, ƙasa ta huddu nata. Annabi Nuhu ya ɗauki wanda suka yi imani da dukkan wani dangin halitta na ban ƙasa, ya ɗauki kuful ɗaya zuba a cikin wani jirgin ruwan, saboda duniya ce gaba ɗaya Allah zai ya mutse. Kuma haka aka yi. Lokacin da Allah hallakar da su, wa qila ya ardu bla'i ma'aki wa ya sama'u aqli'i wa ghida al-ma'u wa qudiya al-amru, an ƙare, ba wanda isa ce kala, an ƙare. Yanzu gashi a gaban idan mutane suna kallo, Amurka da take kama da wuta. Waki na cewa a kai ƙara, a ɗaukaka ƙara, Allah kai ƙara, amma hira ma ba a yi. Kana tun ɗabi'a ce, yanayi ne. Za ka yi bayani, Allah kiyaye. Ina waɗanda suke Adawa, ina Samudawa a yau, ina mutanen annabi Lot? Mutanen annabi Lot Allah aiko da mala'iku suka cicciɓi garin daga ƙasa suka kihe shi, yanda ake juya waina masa, haka suka maganin. Babu su. Ɗaɗan ba kowa ba ne ba. Darajarka da ƙimarka duka yana tattare akan bin Allah. In ka bar Allah kai banza ne. Mai Allah ke cewa laqad zara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha. Yace ulaika kal an'ami bal hum adall. Allah ya ce irin wannan mutane kaman dabba suke, idan su bayya ga wa'azi, kunnun su bai sauraron wa'azi, zuciyarsu ba ta fahimtar wa'azi. Allah ce waɗannan mutane kaman dabba suke. Sai ce kai bal hum adall, sun ma dabba bacewa. Allah kiyaye. To tasirin zunubai game da al'umma zai kai matakin da za a ma al'umma gaba ɗaya kuɗin goro. Allah ce fa kullan akhadna bi dhanbi, kowa mun kama shi da irin nashi laihin. Yace fa minhum man arsalna alaihi hasiba wa minhum man akhadathu sayha wa minhum man khasafna bihi al-ard wa minhum man aghraqna. Akwai wanda aka dirmiyar, akwai wanda aka kuma iska, akwai wanda aka mai tsawa tsawa, ku ji wani ƙara kowa ya mutu. Wala aiki sai Allah. Duk abin da aka tanadi aka tara ake shiga ana huta, Adawa da Samudawa da ƙarhin da suke da, suka ce man ashaddu minna quwwa, ba kai mu ƙarhi. Allah ce ku aje hankalinku. Awalam yarau anna Allah alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa wa kanu bi ayatina yajhadun. Allah da halicce ku ayi ƙarhi, ayi ƙarhi. Allah ce kowa mun kama shi gurgurdan abin da yi. Da haka idan al'umma ta haɗu akan wani aiki na sabo, to lalle tabbas ayyukan sabon suna tasiri a cikin wannan al'umma. Allah ce wa ma kana Allahu liyazlimahum, Allah bai kasance mai zalunta su ba, walakin kanu anfusahum yazlimuna, su ne suka zalunci kansu, kakku suka yi. Allah kare mu. Ina ga ya kamata in tsaya insha Allah. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Shi dai mutum Adam ya maka shi raskwana. Rayuwa ce ga ta nan tana da babu kai ka zo kuma wuciya za ka yi, ai kaman ba ayyuka ba, shiru an kare. Yanzu ka duba misali, ɗauki shugabannin Nijar, ina Jori, ina Kunce, ina Ali Shehu, ina Ba'ari Mai Nasara, ina Tanja Mamadu, ina wane ne waɗanda in wuciya za su yi kowa ya tsaya, kowa sai ya kaza, ina suke yau? An tattara gaba ɗaya an kuma zuwa ga Allah. In khairan fa khairan wa in sharran fa sharran. Allah datar da mu. Na'am Sheikh.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Malam, Allah ya saka mishi da alkhairi. Gaskiya wannan tunatarwa ce mai kayatarwa. Kusan in ba dan lokaci ya tafi ba, ai da sai mu ce ci gaba ko? Abinda zan ce shine inna fi dhalika la'ibra. Wannan wa'azi ne wanda ya kamata mu ɗauka, kar mu yi wasa yan uwa. Yanda malam, Allah saka mishi da alkhairi, ya ja hankalinmu da rayuwarmu, musamman matasa. Matashi gaskiya kusan shine abin da ake hari, da matasa ake amfani a lalata al'umma. Kai matashi ne, ka zo karatu, ka yi ƙoƙari ka yi karatu, ka amfanar da kanka, ka amfanar da al'ummarka. Al'ummarka tana jiranka, gidanku suna jiranka, addininka yana jiranka. Muna da labarin Ashabul Kahf ko? Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Allah ce matasa ne sun yi imani da Ubangiji. Ga labarin sa Qur'ani. Bai kamata ba matashi ya zo wata rayuwa, jama'a, sai ya wohintar da addinin shi a rayuwai, ko ya zo ya riƙa abin da ya ga dama a daidai lokacin da zai yi nadama daga ƙarshe, nadama da ba ta karewa. Allah raba mu da irin wannan nadama. Lalle yan uwa, wannan maudu'i ne mai ƙayatarwa, mai amfani. Babban abin da zai taimake mu akan fahimta wannan maudu'i, mu yi aiki da abin da muka ji. Kowa ya sa akan shi, al'ummar shi tana jiran shi. Addininka, Ubangijinka da ya halicce ka, akwai abin da yake jira da kai. Kuma rayuwa ba ta takaita ba irin jami'a kawai. Da yawa kaga mutum sai ya baro gidansu ko ya baro garinsu, ya zo ya riƙa wata rayuwa wadda ba irin ta ya saba a garinsa ba, ba irin ta ya saba a gidansu ba. Wata tarbiyyar ba ita bace uwayenka suka baka. To ka san duk abin da ka aikata amana ce, wallahi Allah zai tambaye ka. Na ji daɗin yadda na ga an halarci wannan muhadara, wanda kusan zuwan mu ba na harko ba ne. Yau matashi yana so ya ga ɗan uwan shi matashi yana da'awa, shi ma matashi mai da'awa yana so ya ga ɗan uwan shi matashi yana zawa ya saurari addini, maimakon a ce sai an je kaɗe-kaɗe. Kun ga kaɗe-kaɗe suna da mabiya ko? In za a yi wani show ko za a yi wani journey irin na wake-wake, duk suna da mutanensu. To kuma yana da kyau ku zamanto mabiyan Allah, Hizbullah ko? Daga an zo za a ce ɓangaren addini kullum kar a barka a baya. Allah ka taimake mu akan haka, Allah ka raya mu akan haka. Yan uwa, misali guda biyu ne zan ba da akan wannan maudu'in gaba ɗaya sai mu rihi. Wannan maudu'i da aka yi magana, tasirin saɓan Allah, malam ya taɓo duka ɓangarori wanda ya dace, kuma ya yi maudu'in haka ya kamata, ayoyi da hadisai da musallai. Allah ya saka mashi da alkhairi. Daga cikin gabar da ya magana a kanta, tasirin zunubai zai haramta maka jin daɗin rayuwa. Yanzu nan duk muna da labarin Annabi Adam, Allah ya kai shi aljanna ko? Sai ya ba shi umarnin aljanna ka ci duk abin da kake so. Aljanna fa, aljanna fa ba irin na duniya ba ne. A kai ka aljanna a ce duk abin da kake so ka ci. Sai Allah ya jarabce shi, ya ce ga wata itaciya nan guda ɗaya. So nake mu yi tunani akan wannan magana, jama'a. Allah zai jarabce shi, ga itaciya guda ɗaya, kar ka yarda ka kusance ta. To shine suke cewa wa hubba shay'in ila al-insani ma muni'a. Shi dan adam daman duk abin da aka hana shi yana so ya ga menene. Yanzu in ka aje kwana abinci guda uku, biyu ka sa ɗaya na farko ka sa nama, na biyu ka sa kaji, na uku ka sa ƙasa ko ruwa, sai ka ce ma mutum ya ci wannan guda biyun na farko, na ukun kar ya yarda ko leƙa kar ya yi. Ya zai ji a ran shi? Ya ji zai a ran shi kamar mi? Kamar an takura rayuwar shi. Kaga nan ya buɗe nama ne, nan ya buɗe kaji ne, nan wa ƙasa ce, a ce amma kar ka yarda ko leƙa kar ka yi. Ya zai ji? Zai ji kawai yana sha'awar. Shine wa hubba shay'in ila al-insani ma muni'a. Yanzu Annabi Adam a aljanna, jama'a, kawai sai abokin zama Iblis ya zo ya riƙa bashi miyagun shawarwari. Ina so mu ɗauki kissa ne a halin rayuwarmu. Aboki, mummunan abokin zama, haka malamai suke cewa. Ya zo yake ce mishi je ka taɓa, ma nahakuma rabbukuma an hazihi shajara illa an takuna malakaini aw takuna min al-khalidin. Ba komai yasa Allah ya hana ka taɓa kai da matarka Hawwa'u wannan itace sai dan kar ku dawwama ko ku zama mala'iku a aljanna. Ya riƙa rantsuwa, wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Ya riƙa rantsuwa ya ce na rantsi da Allah, ni nasiha ce nake maka. Yau malalata nawa suke maka rantsuwa akan abin da yake na saban Allah? Wani sai nuna maka wai wayewa ce. Zo ni gaya gaskiya ce nake gaya maka.
To kawai Annabi Adam, jama'a, sai je ya taɓa wannan itaciya, abin da aka hana shi. Allah ya ce to shikenan, tun da dai kun ci wannan itaciya, mu kuma mun hana ku. Qulna habitu minha jami'an, ku huto daga aljanna. Kun ji dalilin hutawa mu daga aljanna. Suka ce yau da duk wanda za a yi shi bai san raɗaɗi na rayuwa ba, wahalhalu, rishin lahiya, talauci, da duk wanda zai zo duniya kawai aljanna yake. Kaga dalilin wannan sabo, annabi ne jama'a, sabo ɗaya ne ya ma Allah, sai Allah ya haramta mishi jin daɗin aljanna. Ya ce to huto kai da matarka ku zo duniya. Dama a farkon lamari sai da ya bayyana mishi muhimmancin mai aljanna: inna laka alla taju'a fiha wala ta'ara wa annaka la tazma'u fiha wala tadha. Haka Allah ya ce fa waswasa lahum ash-shaytan, shaytan ya zo ya mishi mugu. To haka jama'a a rayuwarmu, kar ka riga tunanin wai ka zo kana rayuwa shekara ɗaya, biyu, uku, bari in yi abin da na ga dama. A'a, wallahi akwai jarabawa mai yawa. Yarinyar da za ku yi lalata da ita, ba mamaki jama'a, mu ji da kyau, ba mamaki bayan kun yi alfasha a nan ku haɗa a wani gari da sunan aiki, yayanka ko ƙaninka shi zai aure ta. Wallahi kuma ana yi jama'a. Ba mamaki ta dawo a wayi gari duk saɓan Allah da kuka yi a wani gari ta zamanto a cikin faminku. Kai ka san matsalar da take ciki, ita ta san matsalar da take ciki. Za ka iya yin rayuwai, ka iya yin auren, ka iya samun matsayin, amma sai Allah ya jarabce ka da wasu abubuwa na ba daɗi. Me yasa? Saboda saɓan Allah kai. Da haka wajibi ne mu nisanci saɓan Allah, ba wani abin burgewa ba ne. Dan adam yana da dama na yabi Allah, dan lokaci ne gare ka. Yanzu wannan samartakar da muke ji ana ta faɗa, kaga lokaci ne. Akwai lokacin da wani abin ko kana so ka yi ba zai yi ba in ba ka yi amfani da damar ka ba. Allah, akwai lokacin da za ka yi nadama. Misali na biyu, Annabi Yunus alaihi salam, Allah ya mashi umarnin, kamar yadda wasu malamai suka ce, je yi wa'azi. To inda ya je yin wa'azin, jama'a, sai abu ya gagara, sai ya hushi. Shi kuma tsarin Ubangiji, in Allah ya maka umarni, musamman annabawa, ba za ka baro wuri ba, dole sai shi Allah maɗaukacin sarki ya maka umarni baro wurin. Shine Allah ya ce wa zannuni iz zahaba mughadiban fa zanna allan naqdir alayhi. Annabi Yunus shine Zannun, yayi hushi bayan abin da ya wakana, sai yake tunanin ba mu da iko akan shi, ba za mu iya kama shi. Jama'a, da ya baro dokar Allah, Allah ya ce i kaza, sai gashi ya faɗa cikin wata matsala da damuwa wadda ya yi nadamar daman ma bai yi wannan aikin ba da ya aikata. Allah ce fa zanna Allah naqdir alai, yake da dama, yake tunanin mu ba za mu iya kama shi ba. Sai ya baro wacce matsala, yanzu sai kunduma cikin wata katotuwar matsala da ta ta shine yanzu lokacin ka ne kai saban Allah ko to rayuwa tana da yawa. Akwai lokacin da Allah zai kama ka, akwai abubuwan da Allah maɗaukakin sarki zai ɗanɗana maka tun a nan duniya. Akwai lokacin da za ka yi nadamar da har abada ba za ta barka ba, musamman irin abin da ya shahi zinace-zinace. Kun ga malam ya yi ta bayani akan wannan abubuwa, abubuwa ne wanda ba su da daɗi. Yau mun mai da rayuwarmu kamar dabbobi, sai ga matashi ba abin da ya sa gaba ban da irin wannan alfasha, har ana mai kallon ga wani wanda ya waye. Wallahi za ka yi nadamar da har abada ba za ta barka ba. Ka ji tsoron Allah, ka san Allah yana kallon ka duk abin da kake yi. Da aka turo ka karatu, uwayenka suke ɗaukar nauyinka, wannan amana ce. Lokacin da ka zo ka yi abin da yake wajibi a kanka, kamar ka yi biyayya ne ga iyayenka. Daga radda ka bar abin da iyayenka suka ɗora ka, kamar ka saba musu ne. Sannan wannan abin zai dawo ya tambaye ka a rayuwa kahin ka je gobe kiyama. Allah madaukakin sarki ya sa ka gaba ya tambaye ka. Allah ka kare mu gaba da Allah ka kare mu yan uwa, ka kare mana addinin mu. Allah ka tabbatar da mu akan kalimatu tauhid, kalimatu la ilaha illallah. Allah ka tsare mu da dukkan fitintunu. Allah ka kare mu da dukkan fitintunu. Kalubale na rayuwa, Allah ka yaye mana shi. Allah ka yaye mana shi. Mabukatan cikin mu, Allah ka biya musu buƙata. Duk wani mai larura, Allah ka yaye mishi. Allah, abin da muka zo nema a nan na karatu da ilimi, Allah ka sanya albarka a ciki. Allah ka sanya albarka a ciki. Malam, sai a rihe mana da addu'a.
Subhanakallahumma wa bihamdika.
Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna yi ma Allah godiya wanda cikin ikonsa da kyautawarsa ya ba mu.